Sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙasar Amurka, wato ma'aikatan tsaron ƙasar Amurka da kanta ta bayyana akan cewa Iran ta shirya kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, amma sai dai kuma yunkurin nata bai yi nasara ba. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin wasu ruwan bama mai gami da rokoki masu linzami da ƙasar ta Iran ta zazzagawa ƙasar ta Isra'ila, wanda a halin da ake ciki dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ɗin ta bayyana akan cewa ta samu nasarar kashe sojojin Amurka mutum 500 a wani lugudan wuta da ta musu. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda ƙasar ta Amurka ta bayyana kan cewa ta samu nasarar nitsar da wani babban jirgin ƙasar Iran a cikin teku. Sai dai kuma haka zalika dai tuni dai za ku ƙara jin irin yadda ƙasar Iran ta fito ta fara zarge-zarge akan cewa Amurka tana yunƙurin haɗa ƙasar Larabawa da Musulmai faɗa, domin harin da aka kai Azerbaijan ƙasar Amurka ne ta kitsa wannan harin ita da Isra'ila. Haka zalika ko hare-hare da aka kai Qatar, inda Iran ta bayyana kan cewa ba ita ce ta kai wannan harin ba, kawai Amurka da Isra'ila su ne suka kai wannan hari da yunƙurin ganin sun haddasa rigima mai tsanani tsakanin ƙasashen Larabawa da kuma ƙasar Iran. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da Gido 24 TV ke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, don wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahoton. Bari dai mu fara da yunkurin da wasu Iranawa suka yi gurin yunkurin kashe shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda abin sai dai gagarumin matuƙar tayarwa da ƙasar ta Amurka hankali akan wannan yunkuri, wanda ma'aikatan tsaron Amurka ne da kansu suka fitar da wannan rahoto, inda Amurka ta yi kirarin cewa ƙasar Iran ta kafa wata runduna ta musamman domin shirya yadda za su kashe shugaban ƙasa Donald Trump. Gwamnatin Amurka ta yi ikirarin cewa ta gano wani makeken shirin wasu jami'an Iran na kashe shugaban ƙasa Donald J. Trump. Ta bayyana cewa sojojin Amurka sun kashe babban jami'in Iran da ke jagorantar wata runduna da ake zargin ta shirya yunkurin kashe shugaban ƙasar Amurkan. Sannan a kwanakin baya ma sun yi yunkurin yin haƙin jirgin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a sararin samaniya, wanda sai da suka yi haƙin ɗin jirgin suka ɗauke wuta a cikin jirgin gaba ɗaya. Haka zalika dai tashar Al Jazeera ta tattaro cewa ma'aikatan tsaron Amurka Pentagon ta ce ta sanar da hakan a ranar Laraba 4 ga watan Maris shekara ta 2026, da ta bayyana kan cewa sun kashe wani babba daga cikin rundunar da Iran ɗin ta kafa domin jagorantar kashe shugaban ƙasar Amurka, kamar yadda Amurkan da Isra'ila suka kashe Ayatollah Ali Khamenei. Duk da dai a yanzu Amurka ta fito tana nema ta nesanta kanta akan cewa babu hannunta gurin jagorantar kashe Ayatollah Ali Khamenei. Sanarwar kisan jami'in, wanda ba a bayyana sunansa ba, ta fito ne yayin ƙarin bayani kan yaƙin da Amurka ta fara yi da Iran a hedkwatan Pentagon. Ministan tsaron Amurka Pete Hegseth ya yaba da kisan jami'in na Iran, wanda ya ce an kashe shi a ranar Talata yayin da ake yaƙi tsakanin ƙasashen ke ƙara zafi. Kamar yadda suka ce, "Mun farauto jagorar rundunar da ta yi yunƙurin kashe shugaba Trump kuma an kashe shi. Iran ta yi ƙoƙarin kashe shugaba Trump, amma shi ne ya yi nasara a ƙarshe," kamar yadda Hegseth ya bayyana wa manema labarai. Wanda a yau dai ana rana ta shida kenan inda ake ci gaba da ƙara barin wuta tsakanin ƙasashen, wato Iran da kuma ƙasar Isra'ila da Amurka. Haka kuma zalika dai Iran ta ce ta kashe sojojin Amurka mutum 500 a wani lugudan wuta da ta yi musu. Yayin da Amurka ke ikirarin cewa tana samun nasara a yaƙin da take da Iran, Tehran ta sanar da cewa ta kashe sojojin Washington aƙalla mutum 500 banda waɗanda ta jikkata. Ikirarin ya zo ne duk da cewa gwamnatin Trump ta nuna hotunan sojoji huɗu da suka mutu a rikicin da ke tsakanin Amurka da Isra'ila da Iran, wanda ya shiga rana ta biyar a ranar Laraba. Ɗaya daga cikin manyan jami'an tsaron ƙasar Iran, Ali Larijani, ya yi ikirari a shafinsa na X cewa sun kashe sojojin Amurka 500 a 'yan kwanakin da suka gabata, tare kuma da jikkata wasu. A cikin wani saƙo da ya wallafa, Larijani ya ce, Trump da ya faɗa tarkon Benjamin Netanyahu ya jefa al'ummar Amurka cikin wani yaƙi mara tsari da Iran, kuma yaƙi ne wanda ba san ina ne ta ba. Ya kamata ya yi lissafi yanzu, idan sama da sojojin Amurka 500 sun mutu cikin 'yan kwanakin nan, shin har yanzu Amurka yake karewa ko kuma a'a Isra'ila? Kamar yadda wato Ali Larijani ya bayyana a shafinsa na Twitter, wato S. Larijani ya kuma ƙara da cewa lamarin bai ƙare ba, kuma kashe Imam Khamenei ba zai tafi a banza ba, inda ya ce za su ci gaba da ɗaukar fansa har sai ƙarshen numfashinsu. Yayin da yake magana kan kashe sojojin Amurka huɗu da aka yi a farkon yaƙin, Shugaba Donald Trump ya bayyana cewa za a iya samun ƙarin mutuwar dakaru a fafatawar da ake yi. Wato shi karan kansa Trump ya bayyana kan cewa eh, tabbas za a iya samun ƙarin mutuwar wasu dakaru na Amurka. NDTV ta rawaito cewa abin takaici ne kuma akwai yiwuwar ƙarin mutuwa kafin yaƙin ya ƙare, haka abin yake. Kamar yadda NTTV ta rawaito akan irin kalaman da Donald Trump ya faɗa. Ali Larijani yana daga cikin manyan masu tasiri a siyasar Iran, na daga cikin 'yan tsirarun mutanen da marigayi Ayatollah Ali Khamenei ya amince da su wajen tabbatar da ɗorewar tsarin mulkin ƙasar Iran a tafiyar. Bayan sa'o'i 24 kacal da fara hararen Amurka da Isra'ila a kan Tehran, Larijani ya bayyana a talabijin ƙasar da kafafen sada zumunta, inda ya zargi Amurka da Isra'ila da kai harin, inda ya ce, "Za mu ƙona zukatansu, Amurkawa marasa kunya za su yi nadamar abin da suka aikata mana," kamar yadda wato Ali Larijani ya faɗa. A tsawon rayuwarsa ta siyasa wadda ta ɗauki sama da shekaru 10, Larijani yana da tasiri a tsarin mulkin Iran, kuma gogaggen mai tattaunawa ne da ƙasashen irin su Rasha, China har ma da ƙasar ta Amurka. Haka zalika dai ana ci gaba ne da wasu rahotanni akan cewa wai an kashe wato Mustapha dan marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka bawa shine dai wanda aka a yanzu haka dai ƙasar ta bashi shine wanda zai ci gaba da jagorantar lamarin. A baya wasu suna ta yada cece-kuce akan cewa majiyoyi sun ce Mustapha Khamenei, wanda ake ganin zai iya zama jagoran addini na Iran, ya tsira daga hararen da aka kai a Tehran. Mustapha Khamenei, dan marigayi jagoran addini na Iran, ya tsira daga hararen sama na Amurka da Isra'ila ta kai wa Iran, inda aka kashe mahaifinsa Ayatollah Ali Khamenei. A yanzu haka dai yaƙin da ke ci gaba da gwabzawa, ana ci gaba ne da ƙara gwabzawa, inda Amurka ke ci gaba da ikirarin cewa za ta iya samun nasara. Sai dai kuma tuni dai ƙasar Iran ta fara zarge-zarge akan cewa fa saboda Amurka da Isra'ila sun ga ana ci gaba da gwabza yaƙi, kuma kazalika babu ƙaƙƙautawa, inda Iran ɗin ke ci gaba da zuba ruwan makamai akan ƙasashen. Iran ta zargi Amurka da Isra'ila da yunƙurin haɗa Larabawa faɗa da ƙasar Iran, inda ta zarge su akan cewa akwai wani hari da aka kai Azerbaijan wanda Iran ta bayyana kan cewa sam ba ita ce ta kai wannan harin ba. Sannan akwai wani hari da aka yi Qatar, inda Iran ta bayyana kan cewa ba ita ce ta kai wannan harin ba, kawai dai Isra'ila ne da Amurka suke son su kitsa domin su ga sun haɗa Larabawan yankin Gabas ta Tsakiya faɗa. Inda a yanzu ƙasar Azerbaijan ta yi martani akan cewa tabbas ya zama dole za ta ɗauki sai ta yi martani akan wannan mummunan hari da aka kai mata, inda kuma ta zargi akan cewa ƙasar Iran ce ta kai mata hari, kamar yadda gwamnatin Azerbaijan ta bayyana, inda kuma tuni ƙasar Iran ta fito ta bayyana kan cewa ba ta da hannu akan wannan harin. Haka kuma zalika dai a yunkurin da ƙasar India take yi domin ganin taimakawa ƙasar ta Amurka da Isra'ila, tuni dai ƙasar Iran ta fito ta bayyana akan cewa duk wasu irin makaman yaƙi da jirage marasa matuƙa da ƙasar Amurka take ta jibgewa a kogin India, Iran ta bayyana cewa a ankare take, don haka India su sa a ran su ma cewa dole za su ɗanɗana kuɗarsu. Tuni dai bayan wa'innan kalamai ba fi awanni 2 ba, sai kuma aka ji gwamnatin India ta fito ta nesanta kanta akan cewa babu wasu kayan yaƙin Amurka da suke jibgewa a cikin ruwan nasu. Inda wasu ke ganin cewa fa tabbas fa kamar dai India ta fara tsorata ne tun a yanzu, saboda tana tsoron faɗawa rikici dumu-dumu da ƙasar ta Iran. Haka kuma zalika dai gwamnatin Amurka ta bayyana akan cewa ta samu nasarar nutsar da wani jirgin ƙasar Iran a cikin teku. Wani jirgin ruwan yaƙi na ƙasar Amurka wanda ke tafiya a ƙarƙashin ruwa ya harba makamin torpedo kan jirgin ruwan yaƙin Iran. Makamin da aka harba ya nutsar da jirgin ruwan yaƙin Iran a ruwan ƙasa da ƙasa da ƙasa da ke kusa da gaɓar tekun Sri Lanka. Tashar Al Jazeera, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV za ta karanto, ta rawaito cewa ministan tsaro na Amurka Peter Hegseth ya bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a ranar Laraba 4 ga watan Maris na shekara ta 2024. Peter Hegseth ya bayyana cewa wannan harin da aka kai wa jirgin ruwan yaƙin na Iran shine irin hari na farko da aka kai wa makiya tun bayan yaƙin duniya na biyu. Shafin Depth of War a X ya sanya bidiyon yadda aka harba makamin da ya nutsar da jirgin ruwan yaƙin na Iran. Gwamnatin Sri Lanka ta bayyana cewa ta gano gawarwaki da dama, sannan ta ceto sojojin ruwa 32 Da suka jikkata bayan da jirgin yaƙin na Iran ya nutse a daidai wajen iyakokin ruwan tsibirin. Mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ya bayyana cewa akalla mutane 80 ne aka kashe a wannan harin. Hukumomi sun bayyana cewa jirgin ruwan yaƙin mai suna IRIS Dena, wanda ke nisan kusan mil 40, kilomita 75 daga Galle a kudancin Sri Lanka, ya aika da saƙon neman ɗauki tsakanin ƙarfe 6 na safe zuwa 7 na safe a ranar Laraba. Jirgin yana ɗauke da kimanin ma'aikata 180 a cikinsa, kuma ana ci gaba da gudanar da aikin neman mutane da ceton rayuka, in ji jami'an Sri Lanka. Haka zalika dai su ma Iran, inda lugudan wutan Iran ke ci gaba da ƙara jefa dubbannin Amurkawa cikin tashin hankali, inda suke ci gaba da yi wa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ƙorafe-ƙorafe akan cewa ya je ya jefa kansa a cikin faɗan da asali ba tasu ba ne, kuma faɗan da ma ba a yankin su yake ba. Faɗa ce tsakanin Isra'ila, faɗa ce tsakanin Banu Isra'ila da kuma ƙasar ta Iran. Me zai sa Amurka ta je ta tsunduma kanta a cikin dumu-dumu, ga sai kashe mata 'yan uwanta da kuma 'ya'yanta ake Amurkawa? Haka zalika dai Amurkawan da suka makale a Gabas ta Tsakiya yayin da yaƙi ke ƙara ƙamari a yankin na bayyana takaicinsu da fargaba yayin da gwamnatin Donald Trump ke ƙoƙarin kwantar musu da hankali. Gwamnatin ta ce tana duba hanyoyin ceto su, ciki har da amfani da jiragen soji da jiragen haya domin kwashe 'yan ƙasar Amurka da ke Gabas ta Tsakiya. Wani ɗan Amurka da ya makale a Gabas ta Tsakiya ya shaida wa tashar CNN cewa yana ji kamar tsuntsun da aka zaunar ana sa ran a harbe shi. Ƙorafin ya zo ne kwanaki kaɗan bayan Amurka da Isra'ila sun ƙaddamar da farmaki kan Iran, lamarin da ya sa Iran ta mayar da martani masu zafi da hare-hare a wasu ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Gwamnatin Trump na fuskantar suka mai yawa, musamman daga waɗanda suka makale, kan abin da suka ce rashin shirin taimakawa aka yi. A ranar Talata shugaban Amurka Donald Trump ya ce ba su da shirin kwashe jama'a kasancewar abubuwa sun faru cikin sauri ba tare da sun shirya ba. "Akwai takaici matuƙa," kamar yadda Trump ya bayyana, in ji wani Ba'amurke da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wanda ke ƙoƙarin barin ƙasar. Ya ƙara da cewa, "Shin mu nufi filin jirgi ne ko mu ci gaba da fakewa inda muke? Babu bayani daga gwamnatin Amurka kwata-kwata. Suna cewa mu fake a inda muke, amma kuma mu nemi jiragen haya. Ba a mana gargaɗi ba cewa yaƙi na gab da ɓarkewa. Ai da sai a mana gargaɗi akan cewa yaƙi zai ɓarke domin mu san na yi tun farko. Amma yanzu gashi yaƙi ya zo ya ritsa da mu, mun rasa inda za mu tsofa na kanmu." Kamar yadda wani Ba'amurke ya fito kai tsaye kenan yake koke-kokensa ga Amurkawa da kuma shugaban ƙasar Amurka, wato Donald Trump.